Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske. Wannan bidiyo namu na yau, insha Allahu, wata muhimmiyar sanarwa ce akan wani editing ɗin bidiyo da muke so mu fara gabatarwa akan wannan channel na Kayan Hausa TV. Dalili ku akwai waɗanda suna ta mana tambaya a cewa wai yaushe ne ya kamata mu bayan KineMaster ba wani application ne wanda ake editing ɗin bidiyo da shi. So na nuna musu cewa lallai akwai applications da yawa na editing ɗin bidiyo waɗanda ake editing ɗin bidiyo da su. Wani lokacin ma za ka ga cewa su waɗancan application ɗin sun fi KineMaster wasu abubuwan. Wato kamar yadda kuka sani dai, ko kusan kowanne irin application akan samu bambanci, sai ya zama wannan application ɗin yana da wasu abubuwa wanda wancan ba shi da shi. To gaskiyar magana, insha Allah kwanan nan za mu koma, za mu ko kuma ba cewa za mu koma gaba ɗaya ba ko, wato za mu dinga ɗauko, za mu ɗan fara wasu bidiyo kuma akan abin da ya shafi wato Power Director, wanda application ne mai matuƙar kayayyaki na burgewa wanda suke a masu daɗi, masu sa bidiyo ya kyau sosai. Insha Allahu kuma shi ma duk abubuwan da ake a KineMaster za ku ga cewa ana yin su, sai dai shi yana da ƙare-ƙare, duk da cewa shi ma akwai wani ɓangaren da KineMaster ya ɗan ɗara masa. So amma ga wanda ma iya, akwai wanda ma iya aiki da shi wancan application na Power Director, sai ya zama baya ma amfani da KineMaster. Kuma an masa tallar, akwai wanda muka taɓa zama da shi irin haka, nake ce masa ga Power a KineMaster, yake ce ai shi ba ma zai iya amfani da shi ba. Kuma zai yana bidiyo, haɗaɗɗun bidiyo, zai sa background, ya cire background ɗin bidiyon sa, sannan zai sa rubuce-rubuce. Akwai abubuwa, gaskiyar magana, mafi yawa za ku ga cewa akwai su a Power Director kala daban-daban, wanda in ka ga wasu fina-finan ma za ka ga cewa sai ka ga kamar da Power Director suke yi. To da haka insha Allah shi Power Director wato application ne wanda yake da gayar girma, yana da abubuwa, ko da yake sai mun fara bidiyon da za ku tabbatar da abin da nake gaya muku. Shi KineMaster shi ma gaskiya bidiyo ɗinsa ba a ƙarewa, sai dai a yi ta yi, a yi ta yi, saboda kullum za ku ga cewa sabbin abubuwa ne suke ƙara shigowa. So amma fa Power Director ma yana sake sabunta abubuwa, wanda in ka ɗauko tsoho ma wancan na da can can, so za ka ga cewa yana da abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci. A baya na yi muku bidiyo ina ganin da za ku cire watermark na application ɗin ko. To insha Allah zan muku bidiyo kuma na yadda za ku ɗauko application ɗin wanda ba shi da ma watermark ɗin kwata-kwata, ba tare da shi kun sha wata wahala ba, wanda insha Allah akwai buƙatar a ce duk wanda yake editing ɗin bidiyo ya mallaki shi wannan application na Power Director, wanda zai taimaka insha Allah sosai wajen inganta kyan bidiyo da tsarin bidiyo. Dan akwai videos nawa da dama wanda na yi su da Power Director wanda wani ba zai gane ba. In dai ba ka san abubuwan ba, wani abun an ɗauko kamar irin wannan bidiyon da ke yanzu, kun ga ba za ku iya tantance cewa da wanne application na yi wannan editing ɗin bidiyo ɗin ba. Ya aka yi na cire background ɗin da wannan application ɗin, ya na yi kaza, ya na yi kaza. To insha Allahu dai, insha Allahu za dai mu gauraya a cikin wancan bidiyo ɗin wanda za mu fara gabatarwa. Da haka da Allah muna cewa idan ka san yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Muna godiya da bibiyan mu da ake. Idan bidiyo ɗin ya burge ka, dan Allah ka danna mana alamar liking, kai mana sharing ɗin bidiyon nan, muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.